To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta kurara ƙasar Pakistan a bisa yarjejeniya karo na biyu da ƙasar Pakistan ta jagoranta. Idan ba ku manta ba, a yanzu yanzun nan tawagar Pakistan ta jira a birnin Tehran, wanda a yanzu magana nake muku cikin daren nan ana nan ana tattaunawa. A inda ƙasar America ta buƙaci da jagororinta da ta tura na ƙasar Pakistan akan su miƙa wa jamhuriyar musuluncin ƙudiri cewa idan aka fara tattaunawa wannan sai an kai mako guda. Sai an kai mako guda, sannan kuma a cikin tattaunawa wannan babu dakarun mai nasara na banan kenan. A inda jamhuriyar musulunci nan take ta gano su kuma ta yi wa ƙasar Pakistan ɗin warning akan cewa idan ta sake ta gane cewa da sa hannunta ake so a mamaye ta ko kuma a kai ta ƙasa, to fa ta tabbatar da cewa ita kanta ba za ta tsira ba. A inda suke so su yi amfani da jan zuwa na mako guda, kuma sannan ko su yi amfani da jan zuwa na mako guda domin su ba ƙasar mamaya ƙarfi da sojoji da sojojin haya su yi yunkurin dankwarar da dakarun mai nasara na Lebanon, wanda a yanzu suka zai mai musu Allah kakai suke nema su ƙarar musu da sojojinsu. A ɗazumin kawo muku labarin sama da sojoji 50,000 suka tura a wasu yankuna da suke ganin nan ne cibiyar dakarunmu dakarun mai nasara na Lebanon, wanda a yanzu magana nake muku cikin daren nan ana nan ana ta fafatawa. A ɓangare kuma na ɓangaren sulhu shine abu na farko abin da ƙasar America ta nema a bata sati ɗaya wajen tattaunawa. Sannan kuma a cire dakarun Lebanon. Nan take ƙasar jamhuriyar musulunci ta kori wa'annan jakadun, kuma sannan ta yi wa Pakistan warning, wanda warning cewa duk abin da kike yi muna kallon ki. Ki bar ganin cewa ku musulmai ne ƴan uwanmu ko muna makota da ku, kuma muna tunanin cewa akwai kyakkyawar alaka tsakaninmu da ku, to duk irin shirye-shiryen da kuke yi wajen yadda za ku tankwafar da mu ko kuma ku riƙe mu a je a ƙarar da yaran mu, ko kuma ba maganar cewa ba maganar Lebanon inda mu za a yi sulhu da mu a dakatar da mu nan kuma a je a ƙarar da su, to ba za mu yadda ba. Nan take kan jamhuriyar musulunci ta ƙara miƙa musu ba wai ƙoƙarin mu kare Lebanon ba ko kuma mu hana a kai musu yaƙi ba, a ita kanta Gaza idan muka ƙare, to ita kanta Palestine sai mun ceto ta a irin mugun nufin da ƙasar mamaya take yi mata. Kawai mun sa ƙasar Lebanon ne domin a dakata, idan a dakata nan gaba dole ne mu zo mu zauna akan Palestine, wanda mu dan Palestine muke yaƙin, kuma dan mu kwato yancin Palestine muke Palestine din muke yaƙin, sannan kuma dan mu tabbatar da cewa wannan mamayar da wannan kaman da ake musu da wannan kashe-kashen duk ya zo karewa, ba wai magana akan Lebanon ba. Nan take dakarun mu tawagar mu ta jamhuriyar musulunci ta miƙawa wato tawagar Pakistan saƙonni, kuma sannan ta gargaɗe ta, sannan kuma na cewa ta cire hannunta idan ta tabbatar da cewa za a yi musu zamba cikin aminci ne fa. Daga lokacin da suka gane ko ma sun riga sun gane, to su tabbatar da cewa su ma kansu za su san irin zaman da za a yi da su. To jama'a, ci gaba da addu'a. Pakistan tana so ta zama ɓangare na kuta a duniyance, wato a zahiri ana so a yi amfani da ita wajen yadda za a dakatar da faɗan nan, kuma a baɗili tana taya ƙasar Amerika da ƙasar mamaya ne yaƙi wajen riƙe jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Ita kuma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa a yanzu abu na farko shine a dakatar da su dakatar da kai manya-manyan har-har da suke yi akan talakawa a Labana. Sannan kuma abu na biyu shine dole ne a ƙara dakarunmu kai ba ma su kaɗai dakarun mai nasara ba, duk wasu wayanda suka zama makawamai ne suna jikin Iran, to su tabbatar da cewa ba za a sake kai musu hari ba, kuma sannan ba za a bar su ba, sannan kuma ta yi alƙawarin ba za su taɓa kowa ba sai an taɓa su. A inda ƙasar Amerika take so ta yi amfani da Iran ta riƙe ta, ita kuma ta je ta yi tara gargazar wa'ancan bayan Allah. To dai a yanzu haka munafurci yana neman fitowa, duk abin da yake tafiya zuwa gobe za ku ji min Allah.
Zafafan labarai guda biyu kacal daga cikin zafafan abubuwan da suka faru a wunin yau gaba ɗaya. Na farko, za ku ji cewa shugaba Kim Jong ne, ba zan ba ku labarin ba, kun biyo ni ciki. Na biyu kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka ne yayi wa, wato ba ma diyarsa ba, jikansa ciki. Mu je da cikin labarin, za ku ji kuma dalla dalla. A daidai lokacin da duniya ta sa wa ƙasar Iran ido akan tana kera makamin nukiliya, a daidai lokacin kuma da duniya ta sa ma Iran ido akan tace uranium ɗinta take zuwa ya zama makamin nukiliya. Shi kuma a daidai wannan lokacin ne ya kirkiri sababbin kamfani kamfani na tace uranium da kamfani kamfani na shi kirkirar shi kanshi makamin nukiliya. Ya ce shi yanzu ne ma ya ɗauka maran ƙara adadin yawan makamin nukiliyarsa. Jama'a, idan da akwai wanda kusan zai iya taɓa shi ko ya mai magana akan uranium ɗinsa, ku faɗa mana waye shi a comment section mu ji. Labari na biyu kuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san ma ya zan yi baku wannan labarin ba. Ba ma diyarsa ba, jikarsa yi wa ciki har ta haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Like, ku gaya min ya za a yi mu samu zaman lafiya a wannan ƙasan ana irin wannan abin? Ba fa ku ji da kyau fa, ba fa ƴarsa ba yayi wa ciki har ta haihu, jikarsa, wato ƴar ɗiyarsa.
Idan kana buƙatar cikakken samun labarin menene ya faru, ka je aminiya.com, za ka samu labarin a can. Allah ya samu dace.
A halin yanzu shugaban hafsun sojojin ƙasar Pakistan, Field Marshal Asim Munir, ya isa birnin Tehran da shi da tawagarsa domin isar da saƙon Amerika da kuma shirye-shiryen tattaunawa zagaye na biyu. Kamar yadda kuke gani, Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi shi ne ya karɓi bakuncinsa. Gidan jarida Al Jazeera sun ce wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar musu da cewa ƙasar Pakistan ta nace tana son lalle lalle sai an sake wannan zaman tattaunawa, domin akwai alfanun da za ta iya samu a wannan tattaunawa. Kamar yadda gidajen jaridu da dama suka ruwaito cewa babbar tawagar ƙasar Pakistan ta yi nasarar isa birnin Tehran a yau da daddaren nan da nake magana domin ci gaba da shirye-shiryen tattaunawa tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amerika da Iran zagaye na biyu, wadda wannan tawaga shugaban hafsin sojojin ƙasar Pakistan Asim Munir shine yake jagorantar ta, kuma ya ce sun zo ne domin isar da saƙon Amerika ga Iran da kuma shirya tattaunawa zagaye na biyu da za ta gudana zuwa ƙarshen wannan makon ko kuma mako mai zuwa idan Allah ya yarda. Sannan a ɓangare guda kuma, tsohon daraktan hukumar yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amerika wanda ya yi ritaya ya caccaki gwamnatin Donald Trump, sannan ya gargaɗi gwamnatin Amurka da cewa idan ba a taka ma ƙasar Isra'ila birki ba, kuma ba a cire ƙasar Isra'ila cikin tsarin shawarwari na ƙasar Amerika ba, so wannan yaƙi ba zai ƙare ba, sannan wannan tattaunawa ma da za a yi karo na biyu ba za a yi nasara ba. Domin ya yi wannan caccaka ne biyo bayan da ya samu sanayar mataimakin shugaban ƙasa JD Vance yana sanar da Netanyahu dukkanin tattaunawar da ake yi a birnin Islamabad yayin da an kai zaman tattaunawa na fari. So shi mataimakin shugaban ƙasa duk abin da an kai yana sanar da Benjamin Netanyahu, sannan Benjamin Netanyahu yana ba shi umarnin ga abin da za a yi, ga abin da za a ce. To shi ne tsohon daraktan yaƙi da ta'addanci na ƙasar Amerika yake cewa ko yanzu wannan tattaunawa da za a yi, idan ba a dakatar da Benjamin Netanyahu wurin hare-haren da yake kaiwa na Lebanon ba, da kuma a cire shi daga cikin tsarin tattaunawa ko shawara na ƙasar Amerika, to wannan tattaunawa ma ta biyu ba za a yi nasara ba. So wani shawara za ku ba wa ƙasar Amerika dangane da wannan tattaunawa da za a yi karo na biyu? Sannan wani fata kuke yi ma babban hafsan sojojin ƙasar Pakistan da suka dira da shi da tawagarsa a birnin Tehran?
Kafofin yada labarai na Reuters da Axios da Al Jazeera sun tabbatar ma duniya cewa akwai yiwuwa ƙasar Iran da Amurka za su ci gaba da ganawa don neman mafita akan rikice-rikicen da ke tsakaninsu. Wato kafofin yada labaran sun ɗauko rahoton cewa ministan harkokin wajen ƙasar Pakistan, wato Ishaq Dar, ya tabbatar musu da cewa akwai yiwuwan zama da za a yi ko dai a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, ko birnin Oslo, ko birnin Geneva, ko kuma birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. Ana nan ana tsara zaman, amma abin da aka fi mai da hankali shine akan maganan sinadarin uranium wanda ya kai nauyin kilogram 450 mallakin ƙasar Iran, wanda za a iya amfani da shi wurin haɗa makamin nukiliya. Sannan kuma akwai maganan wanda zai kula da mashigan Hormuz, wanda aka ce Iran ta cije, ta nace, ta tsaya kyam cewa hakkinta ne kula da mashigan Hormuz, ba hakkin Amurka ba ne. Sannan kuma akwai sauran ƙananan bayane-bayanai wanda za a daddale sosai a kai. Shi shugaban Amurka yana son a cimma yarjejeniya na dole. Ita Iran ta ce ko yaƙi za a ci gaba ba ta da matsala a kai, amma ana sa ran nan da 'yan kwanaki kaɗan za a ci gaba da tattaunawa a babban birnin na Pakistan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Muna son a nemi sulhu kuma a cimma yarjejeniya don a daina kashe mutane. Kafanmu mu daman zaman lafiya muke so, ba tashin hankali ba. Na gode.
Sama da makarantu 750 ne Amerika da Isra'ila suka kai hari a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato masu kallo na, kun ji wannan labarin, ku tsaya ku kalli wannan bidiyo, sannan ku yi min sharing din wannan bidiyo. Wato a cikin wannan bidiyo za ku ji cewa sama da makaranta 750 Amerika da Isra'ila suka kai hari a Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan fafatawar da aka yi. Ko makarantun fa, makarantu mafi akasarin makarantun na ƙananan yara ne. Makarantun ƙananan yara ne, amma haka Amerika ke lugudan wuta, ke kai hare-hare ta sama ba ƙaƙƙautawa. La ilaha illallah. Wato mai kallo na, na san zaka kasa gane hikimar me yasa Amerika da Isra'ila ke kai hari a makarantu, ko makarantun ma na ƙananan yara. To tsaya ka ji, idan baka iya ba kanka amsa ba, ga amsa.
Kar ku manta, me ake amfani da shi wurin ƙera makamashin nukiliya? Tambaya ta ɗaya kenan. Me ake amfani da shi wurin ƙera Shahid? Tambaya ta biyu kenan. Me ake amfani da shi wurin ƙera hatsabibin jirgin yaƙin nan Khaibar? Tambaya ta uku kenan. To ko nan kawai na tsaya a tambayar nan ta uku, masu kallo na, sai ku amsa ku ce min ilimi. To su a tunaninsu, idan suka kashe 'yan makaranta waɗanda ke karatu yanzu, to Iran za ta samu naƙasu akan makamanta, akan makaman yaƙinta. Iran za ta samu naƙasu akan ƙirƙirar fasaharta, akan ilimin zamaninta, akan duk wani ilimi da ake ƙera wani abun farmaki da shi. To tunanin Amerika da Isra'ila, idan suka kashe 'yan makaranta, suka lalata makarantar, to za a samu naƙasu ta wannan ɓangaren. Ba san Iran ta riga ta yi tanadin da maƙiya sai dai kallo. Wallahi maƙiya sai dai kun zo. Da Allah masu kallo na, ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon.
To fa, a tafashe da zafi zafinta, su ma Hezbollah fa sun fara ɗaukan fansa. A iya wunin yau ɗin nan Hezbollah sai da ta harba wato missile missile da drones drones zuwa ƙasar Isra'ila so 34, alaji. Amma kun ƙara ji wasu ya sun fito an nuna irin ɓannan da wannan harin ya kai. An ce wai ba wani abu da ya faru, kawai dai wasu ɗan just like few damages ne suka faru. Like how? A kai muku hari so 34, amma ku ki faɗa ma duniya menene ya faru, wani irin impact ne wannan harin ya haifar, amma sai dai kai ku ce an kai hari. Amma da Iran ne, har da ƙari, har da ƙari. Iran na mutuwa, su kuma masu zuciyan ƙarfi ne. Allah ya sa mu dace.